Hangen dala ba shiga birni ba.
Ai a zahiri wa'annan mutanen rusa ilimi suke yi a jihar Kano.
Wanda kuma daga cikinmu yake cewa in dai an ba wa Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso wannan gurin har ya ɗaga takaddan nan ya ba da miliyan 1, to muna kira ka je ka riƙe miliyan 1 ka domin kai ma a yunwar ta kake.
Wannan zargin in ya tabbata dole mu kai mutanen nan ƙara, to kafin mu komai dole mu kai ƙarar wayannan mutanen gurin mai girma zababben gwamnan jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Batun hamayya dai kan zama gishirin ci gaban demokaradiyya, musamman ta fuskar haskawa gwamnati mai ci hanyoyin da za ta kawo wa al'umma abin da suke da buƙata. To amma wasu lokutan 'yan hamayyar kan zama kyanwar lami babu cizo balle ya kushi, wanda masana ke cewa hakan na taka rawa wajen rashin kawo wa al'umma ci gaban da suke da buƙata. Ko da dai a iya cewa wasu daga cikin jam'iyyun ƙasar nan kan fada cikin rikicin cikin gida, wanda hakan kan ɗauke musu hankali daga hango gazawar gwamnati mai ci. Ga misali, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ana ganin rikicin da ke ɗamfara da ita na zamar mata da baibayi na rashin kaiwa ga gaciya a zaɓuka mabambanta. Haka abin yake a wurin jam'iyyar Leba da ita ma har yanzu ke fama da dambarwar shugabanci a matakin ƙasa. Ko da dai ya iya cewa da dama-dama wai kibiya a idanu, domin kuwa an jiyo ɗan takarar jam'iyyar ta Lebo wato Peter Obi na wani kira ga jam'iyyun hamayya wajen haska wa gwamnati halin da talakan ƙasa ke ciki. Cikin jawaban da ya gabatar a taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar, Mr. Obi ya koka kan yawan talauci da halin matsi da ake fama da shi a Najeriya. A cewarsa abubuwa na ƙara lalacewa kuma babu mafita illa dai haɗa kai wajen yin abin da ya dace, farawa daga cikin gida wato jam'iyyar su ta Labour Party. Wannan dai na zaman wata bulaliya ce ga jam'iyyun hamayya da ake ganin su ne ke haska wa gwamnati mai ci hanyoyin da za ta faranta wa al'umma. Wala Allah kuma cikin sauƙaƙa wa al'ummar ne ya sanya aka jiyo matatar mai ta Alhaji Aliko Dangote na cewa ta sake rage farashin litar man fetur daga naira 880 zuwa 865. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa matatar ta Aliko Dangote ta yi wannan ragi ne biyo bayan wata ganawa da kamfanin ya yi da ministan kuɗi Wale Edun, wanda ake ganin hakan ce ta sanya majalisar zartarwar ƙasar nan ta amince da ci gaba da sayarwa da Aliko Dangoten ɗanyen maida kuɗin gida wato naira. Batun harkokin man fetur ɗin da idan za a tuna ya fara shiga tsilla-tsilla ne tun lokacin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ayyana cire tallafin mai a ranar 29 ga watan Mayun 2023 bayan gadon kujerar daga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban da ke cewa kadarar da ya mallaka tun gabanin hawansa mulkin ƙasar nan a shekara ta 2015 ba ta ƙaru ba har zuwa saukarsa a shekarar 2023. Wannan dai na zuwa ne a gabar da gwamnonin Kano da na jihar Jigawa ke ci gaba da samun yabo, musamman lambar girmamawa da suka samu a batun hidimta wa ilimi. Farawa da kalaman Alhaji Karamu Jahun daga APC jihar Jigawa.
Godewa gwamnoninmu guda biyu na Kano da na Jigawa sakamakon irin abin kirkin da suke wa talakawansu da taimakon ƙasa da suke yi, har wasu ƙungiyoyi na duniya ko jaridu suka karrama su. To mai girma gwamna Malam Umar Namadi, muna godiya. A tashi tsaye wajen yadda aka san ka da jajircewa, to a taimaki al'umma. Wayannan mutanen dama mun gaya ma ba za su daina ba, mai hali ba zai fasa ba. Kaga yanzu gashi har an je an sake wani laifin. To amma mu dai ba za mu faɗa ba, mai ji zai ji da kunnensa. Amma dai mai girma gwamna muna godiya, kwamishinan local government mai kuda Ahmed Garba MK muna godiya, zuciyar gwamnatin jihar Jigawa, domin da babu shi da gwamnati ta durƙushe.
To ai riga ka ɗinka ba wuya, ka ce har wasu sun ƙara wani laifin, su waye wasu?
Wanda suka saba da laifin har sun sake, mai hali ba zai fasa ba. Saboda haka mai girma gwamna ka jajirce, kai ne gwamnan jihar Jigawa, kai ne jagora, kai ne leader, abin da duk ka zo da shi za mu karɓa mu yi. Ina aikar saƙon godiya ga kwamishinan local government Da kuma SA Political Advisor. Ina godiya ga Lawan Garba Bullet. A ci gaba da gyaran jam'iyya kafin Ƙaramin Jahun ya zo ya zama shugaban jam'iyya ya gyara gaba.
To amma kuma wasu ai daga wani ɓangaren suna ganin baiken gwamnatin taku ta jihar Jigawa, suna ganin ba abin da suke yi.
Ina ma tura sako gara ka tuna ma mai girma gwamna, kwamitin nan da aka kafa ya tsaya ya yi aiki. Lokacin Sule Lamido yana gwamna, ya tattara yan ACN ya dawo da su PDP dan ya gwamnatin sa lafiya. Lokacin da Badar ya zo yana gwamna, ya tattaro yan PDP ya dawo da su gwamnatin sa dan ya gama lafiya. Mai girma gwamna, ina Jumbo, ina Ahmed Gumel, ina Nasiru Garba Dan Tiye, na mun san Dan Ladi Auyo ya dawo Galambiya da to wa'ina ma duk su dawo a kwatsa a gwamnatin mu cika makil ka gama gwamnatin ka ba barazana a Jigawa.
Kana ganin kuma duk da wannan gayya da kuke yi za ku iya kai bantanku idan kakar zaɓe ta.
To da wallahi rigiman wayannan suka dawo kuma waye rage? To mun gayyato su, kowa ya dawo cikin mu, kowa ma haka yake. A ba wanda za a baiwa aiki a bashi aiki, wanda za a bashi riƙon mukami a bashi mukami, wanda zai nemi takara muna nan muna jiran sa. A zo a bada takara, mutane su taimake ka kamar yadda kake taimakon talakawa.
To amma Alhaji Karamu Jahun na cewa an ɗora ƙwarya a gurbinta ne lokacin da baban nan Kera Alkantara ɗan jam'iyyar APC ke cewa suna da ja dangane da waccar shaida da aka bai wa gwamnan Kano.
Wannan award ɗin da ake magana an bayar, ba wani gidan jarida ne ya kamata su bayar a jihar Kano ba. Malaman makaranta da 'yan jihar Kano su ya kamata mu ji an ce sun ba award a harkar ilimi a jihar Kano.
To ai riga kake ɗinkawa ba wuya.
Ai na ji ana maganar wai an ba Abba Kabir Yusuf award a jihar Kano a harkar ilimi. Ni kuma a gani na ba shi ya kamata a ba award ba. Sanata Barau Jibrin Mali ya kamata a ba award a harkar ilimi a arewacin Najeriya da jihar Kano.
To baka ganin cewa gwamnan ya ayyana ma wato ilimin a ya sa masa wato mataki na gaggawa wanda ya ɗauki gabarar gyaransa ta ko ina, wala Allah wannan ne yasa aka kalla aka bashi award?
A'a, wannan ai magana suke yi, ai a zahiri wa'annan mutanen rusa ilimi suke yi a jihar Kano. Tunda wannan jami'ar Kumbotso sun rusa ta sun mai da ita baya. Sanata Barau Jibrin Maliya muna nan jihar Kano ya samo jami'a a nan FCE. Sannan suka daɗa soke sunan Yusuf Maitama Sule a jami'ar Yusuf Maitama Sule. Sanata Barau ya kuma tashi ya samo aka daɗa mai da sunan Yusuf Maitama Sule. Saboda haka ni a gani na Sanata Barau ya kamata a bawa award ko a karrama a jihar Kano. Saboda muna taɓa alli da malaman makaranta a jihar Kano. Biyan bashin da dawa ƙauye ake musu fa albashi. Ya za a ce an zo ana mana kitimarmara ana molanka? Ba za mu bari a jihar Kano ba. Mu jam'iyyar APC muke a jihar Kano, kuma jam'iyyar APC muke yi a Najeriya, kuma da ikon Allah 2027 kafin ƙarfe 1 jam'iyyar APC ta kada wa'annan mutanen a jihar Kano.
Malaman makarantar su ne suka gaya maka cewa bai kamata a bawa gwamnan Kano award ɗin ba, Barau ya kamata a bawa?
Eh mana, saboda ana yi musu biyan bashin da dawa ƙauye a albashi ba. Zargi muke yi fa wa'annan mutanen fa, abubuwan da suke ta cewa gwamnatin baya ta yi sun ninka sun kuma ninka. Yanzu fa maganar da ake gwamnatin baya yanka albashi ta yi, wa'annan kuma albashin muke ta zargi suna sassara. Yanzu duk wani kwamiti da ake cewa an haɗa a jihar Kano sai abin ya zama kamar an shuka dusa. Yanzu an ce an haɗa kwamiti akan harkar wannan harkar albashin nan, an yanki wane ne, an ce an haɗa kwamiti. To mu muna nan ba za mu shiru ba. Wannan duk wata kitimurmuna da za a yi a jihar Kano sai mun zo mun wayar da kan al'umma a jihar Kano a harkar siyasar jihar Kano da ikon Allah 2027 Sanata Barau Jibrin Maliya kafin ƙarfe 1 a jihar Kano da ikon Allah.
To amma baban nan Kera Alkantara na wannan batu ne a gabar da ahalin Kwankwasiya irin so Ibrahim Hamas Flyover ke cewa kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu dangane da tsarin gwamnatin jam'iyyar NNPP.
In yaba wa zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, in faɗa irin adalcin da yake mana mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, baka ba ma dubu kunya ba. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, kai ma Allah ya ma albarka ya saka aljanna, domin irin kici-kici da nema mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso mafita mai ɗorewa. Zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, Kwamar Abdullahi Gali Fasaf, muna godiya mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, baka ba ma dubu kunya ba. Al'amuran kana yisa cikin adalci da da'a da tarbiyya. Mun ga ranar ilimi da wannan nake gaida mai girma gwamna, adalin gwamna wanda bacci yake al'ummar jihar Kano ne a zuciyar gwamna. Sai da aka mai girma gwamna walidan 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 ina magiya jihar Kano. Sai da aka al'amura sun taho dodar, sai da aka ci gaba ya taho jihar Kano ya darewa. Gina dan adam ba abin da ya fi wannan, nema musu ayyuka da inganta rayuwar dan adam. Sai mai girma gwamna, mai girma gwamna, balaraban gwamna, alhamdulillah muna gode wa Allah. Tun daga sunayen ma ana kiran balarabe, ai kai.
Ka san abun babba ne. Sai da haka adalcin ka mai girma gwamna zaɓaɓɓe na jihar Kano, al'ummar jihar Kano gaba ɗaya mu muna ma waldan waldan. Ina bakiya jihar Kano, ba za ku canja al'amuran Allah ba. Allah shi ke ba da mulki, ya ba zaɓaɓɓen gwamna Balarabe. Allah ya ba, sai da ku gani da ido. Sai da haka ko mutum ya zo mu baya ko kuma mutum ya ta tsallansa. Siyasa an samu ci gaba mai ɗimbin yawa. Yadda kuke tunani za ku kiti murmura ko ku je ta sama ba zai yiwu ba. Sai da tsarin dokar ƙasa ta ba da dama a yi demokuraɗiyya, demokuraɗiyya kuma aikinka shi ne demokuraɗiyyarka. In dan siyasa ne kai, abin da ka shuka ne ma za su yi ma hisabi. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara riko da hannuwanka, irin alkhairan da kake mana ya ƙaro dubun alkhairai. Sai an zo an ce ina dan adama an rasa jihar Kano saboda adalcinka mai girma gwamna. Da wannan nake gaida madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya. Allah ya da nufi ya ba mu kai a ƙasar nan domin jinin mu ya sauka. Sai da yanzu a cikin yanayi muke, sai da babu cikakken abinci, ba cikakken tsaro. Sai da haka muna roƙon Rabul Izzat ya ɗora ka a ƙasa idan lokacin zaɓe ya yi. Da wannan nake kira da isa Atiku, iyayen ƙasa irin su Peter Obi, inda ya talaka kuke kishi, to ga layi mai ɗore ya ɗoɗar madugu zai tafi da kuka inda na'in domin a taimaka talakan Najeriya.
Ibrahim Hamas Flyover kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kumbotso. Tun a wannan Laraba dai an hango yadda daraktan kuɗi da mulki na hukumar raya kogunan haɗe da Jama'are, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, ya shiga ofishi domin dai kama aiki. Lamarin da hadimin sa Honorable Abdulrashid Sabi Kanwa ke bangajiya ga jagororin jam'iyyar APC.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, rana ta farin ciki, wadda a wannan rana muka raka mai girma Dr. Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ofis ɗinsa, sakataren kuɗi da mulki a hukumar haɗi da Jama'are. Muna ban gajiya ga dukkanin dubin al'ummar da suka yi ta tururuwar zuwa wannan guri domin raka wannan bawan Allah ofis ɗinsa. Sannan kuma muna daɗa su ma godiya ga waɗanda Allah bai ba su damar zuwa ba suka taya mu da addu'a, su ma mune musu godiya da bangajiya. Shi kuma mai girma koma kwamishina, sabon sakataren kuɗi da mulki, mune masa addu'ar Allah ya riko da hannayensa, wannan matsayi da Allah ya bashi, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Sannan muna taya shi da addu'ar Allah ya riko da hannayensa, niyoyinsa na alkhairi Allah ya bashi ikon cikawa. Wannan matsayi Allah ya sa ya zama alkhairi gare shi, ya zama alkhairi gare mu, ya zama alkhairi ga al'ummar arewacin Najeriya, ya zama alkhairi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Babban abin da ya bani sha'awa a wannan guri, jagororinmu na ƙaramar hukumar Madobi, yadda na ga suna ta tiritiri a wannan guri, suna ta tiritiri da al'umma. Kuma mu dama a ƙaramar hukumar Madobi jam'iyyar APC uwa ɗaya uba ɗaya muke. Muna daɗa bangajiya ga dukkanin jagororinmu da suka halarci wannan guri. Muna bangajiya ga foma mai girma Dr. Lawan Yahaya, da fatan an koma gida lafiya, foma ciyaman ɗinmu mai albarka. Muna bangajiya ga new ciyaman ɗinmu insha Allah na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Madobi, Chief Alhaji Awwalu Sunusu Gora, da fatan an koma gida lafiya. Muna bangajiya ga sabon vice chairman ɗinmu, former speaker mai girma leader Alhaji Abdullahi Lawan Kanwa, da fatan an koma gida lafiya. Muna ga bangajiya ga shugaban jam'iyyar mu na ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Siraja Kubaraci, da fatan an koma gida lafiya. Muna bangajiya ga dukkanin ciyamomin ɗinmu na ward na ƙaramar hukumar Madobi, da fatan kowa ya koma gida lafiya. Ina bangajiya ga 'yan uwana kansiloli na ƙaramar hukumar Madobi, kansilolinmu na jam'iyyar APC masu albarka, da fatan kowa ya koma gida lafiya. Muna yi wa kowa bangajiya, duk wanda ya halarci wannan guri, 'yan midiyar mu da dukkanin al'ummar da suka je wannan guri, muna yi wa kowa bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya.
Ba wai ga iya Honorable Abdulrashid Sabiu Kanwa ba, shi ma dai shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo SA Aminu Black Wale cewa yake an ajiye ƙwarya a gurbi na ta.
Muna gode wa Allah a madadin APC Media Forum Gawuna Garo, mun zo rakiyar shugabanninmu da Allah ya rabauta su da manyan mukamai, tun daga kan Dr. Rabiu Suleiman Buci da jagora abokin tafiya ubanmu Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Muna gode wa Allah, muna daɗa gode wa Allah. Yau bayin Allah nan Allah ya daɗa haska suwaye su, an ga al'umma iya rako su wajen nan da Allah ya ba su. Wallahi iya wannan abun Dr. Musa Ilyasu ya gode wa Allah. Wanda kuma daga cikinmu yake cewa in dai an ba wa Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso wannan gurin har ya ɗaga takaddan nan ya ba da miliyan 1, to muna kira ka je ka riƙe miliyan 1 ka, domin kai ma a yunwar ta kake. Mu ba ma buƙatar ta, a gurin Allah muke nema kuma Allah ya yi mana.
Amma Wane ci gaba kuke sa ran hakan zai samu?
Wannan zuwan Dr. Musa Iliyasu wannan ma'aikatar, duk wanda yake Najeriya in bai san wannan hukumar ta raya kogin Haɗeja Jama'are nan ba, yanzu zai santa, saboda Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso komai nasa a buɗe yake. Kuma shi Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso mutum ne wanda zai iya siyar da kadararsa don ya taimaki ɗan mai karas da ɗan mai yalo. Wannan ci gaban shine makiyansa ba sa so. Shi kuma Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso kabewa kan kabari ne bakin cikin mai taushe, tsamiyar kan kabari bakin cikin mai kunu, ba yanda za ku yi da shi, domin duk mutumin da ya bi iyayensa suka gama lafiya, wallahi ya fi ƙarfinka. Nasara a rayuwa, wallahi Dr. Musa Iliyasu a kaso 100 bai ka kaso 10 ba sai nan gaba. Allah Ubangiji ya sa su shiga a sa'a. Allah duk alkhairin da yake gurin Allah ya haɗa su da shi.
SA Aminu Black Gwale kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Yanzu kuwa sai yankin Kano ta Kudu, inda shugaban ƙungiyar nan ta ba aro ba ɗani, wato Salisu Ado Kwado, ke faɗin yankin na rabauta da tagomashin alkhairi daga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Duk mutumin da Allah ya masa nasibi, to dole ne a yi haƙuri a kallace shi, domin tauraron mai girma sanatan Kano ta Kudu ne yake yi a yanzu, domin Abdurrahman Kawu Sumaila, wakilci irin na mai girma Kawu Sumaila, muna ƙaunar sa mu al'ummar Kano ta Kudu, mu al'ummar jihar Kano, domin Kawu Sumaila shine cikakken ɗan siyasa a jihar Kano, domin Kawu Sumaila baya so iga al'ummar sun wofanta, domin Abdurrahman Kawu Sumaila akwai wakilci da irin na mai girma Kawu Sumaila ne a jihar Kano? Babu shi. Yau gashi a wakilcin mai girma Kawu Sumaila al'ummar Kano ta Kudu suka san ana wakilci, da al'ummar jihar Kano sun san ana wakilci, domin Kawu Sumaila shine yake fitar da mu kunya, shine yake fitar da mu kangi, shine yake fitar da mu daga cikin wani yanayin rayuwa, domin Abdurrahman Kawu Sumaila shine sanata guda ɗaya tilo a jihar Kano, domin babu wani sanata da zai tashi imige a majalisa ya tura kuduri illa face mai girma Kawu Sumaila. To da haka muke gode Abdurrahman Kawu Sumaila, ka ci gaba da taimakon al'umma da aikace aikace, kuma sannan ka ci gaba da miƙewa a majalisa kana tura kuduri. Mu al'ummar Kano ta Kudu mu ne muka zaɓe ka, local government 16, maza ba 171, muna tare da kai, babu gudu babu ja da ba, domin wakilci irin na Kawu Sumaila mu mun ji daɗi, dole mu yaba masa, domin Abdurrahman Kawu Sumaila burinsa izo ya taimaki al'umma. Mu kuma dama abin da muke da buƙata kenan, ka zo ka dinga jin koke-koken al'ummarka, domin Kawu Sumaila mutum ne zai daga waya ikira nan take Kawu zai daga wayarka domin iji koke-koken ka. Sannan Abdurrahman Kawu Sumaila duk bayan sati zuwa sati 2 yake zaga lungo da sako domin ije iji koke-koken al'umma, domin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila koke-koken al'umma da yake da buƙata, gidan gaishe-gaishe ma ba a bashi baya ba, haka gidan daurin aure ba a bashi a baya ba, haka gidan sutura ba a bashi a baya ba, haka gidan suna ba a bashi a baya ba. Ina koke-koken al'umma na yankin Kano ta Kudu? Yanzu ku ce ku ga illar da wancan tsawon sanatan imana a yankin Kano ta Kudu. Yanzu ga dai tarihin zance, yanzu ilimi ya bunƙasa a yankin Kano ta Kudu, haka lafiya ta inganta a yankin Kano ta Kudu, haka titunan mai girma Kawu Sumaila ya biya gyaggyara su, haka Abdurrahman Kawu Sumaila ya taimaki malaman tsangaya, ya taimaki tsangaya, sannan ya mana bulo-bulo na makarantu da islamiyu. Sannan Abdurrahman Kawu Sumaila ya zo ya mana empowerment, duk shekara sau 9 yake empowerment, yanzu ya yi sau 6 mai girma Kawu Sumaila. A ranar Asabar ɗin nan ta shige, mai girma Kawu Sumaila sai da irin babura guda 175. Da haka dole mu jinjina Abdurrahman Kawu Sumaila, domin ba mai kamar zuwa kan aika. Anan nake kira da baban Naira Beta, ya kamata mahauniyarka ta kiyaye mai girma Kawu Sumaila, domin Kawu Sumaila shine cikakken ɗan siyasa kuma ɗan ƙaramar hukumar Sumaila ne. Kuma ya kamata mai girma Kawu Sumaila shi da aka haife shi a ƙaramar hukumar Sumaila, to ya kamata baban Naira Beta mahauniyarka ta kiyaye mai girma Kawu Sumaila.
Wala Allah kuma irin waɗannan ayyuka da Salisu Ado Kwaɗo ke zayyanawa, idan za a tuna a shirinmu da ya gabata aka jiyo Sanata Kawu Sumailan na ƙarin bayani kan aikin titin da ya miƙa buƙata aka kuma amince da ita da ya tashi daga Kano har zuwa jihar Borno, wanda gabanin jin masu yaba masa kan hakan za mu ɗan ƙara tsakure cikin ƙarin bayanin da Kawu Sumailan ya yi.
Na gabatar da wancan kuduri a watan 5 na shekarar da ta gabata. Bayan ƙoƙari da muka yi kafin gabatar da wannan kuduri, daga baya Allah subhanahu wata'ala ya sa kokenmu da kuma abin da ita majalisa ta yanke ya je gaban shi shugaban kasa, kuma suka yi ta bi suka karya waccan kwangilar, ma'ana suka karɓe ta daga hannun ɗan tata Ansawaye suka dawo da ita hannun Triacta akan kuɗi naira biliyan 124 da wasu abubuwa a kansu, wanda zai fara daga cikin garin Kano har zuwa Shuwarin. A wannan ba ƙaramin ci gaba ne, ba wai ga mutanen Kano ta Kudu ba kawai ko Kano, mutanen jihar Jigawa, mutanen Bauchi, mutanen Yobe, mutanen Maiduguri da kuma wasu ƙasashe na gabashin Najeriya wanda suka dogara da wannan hanyar wajen zuwa kasuwa cikin garin Kano. A mun gode wa Allah, kuma mun yi godiya ga shi shugaban ƙasa da shi minista, wanda saduwa da na yi da shi yau da rana, ma'ana yau a ofis ɗinsa da ke Abuja, muka tattauna.
Kuma ya yi min waɗannan jawabai, kuma muka gana da su 'yan kwangila, za mu zo a ƙaddamar da wannan aiki. Dukkanin wanda suka ba da gudunmawa wannan abu ya tabbata cikin ƙanƙanin lokaci, sai mu ce alhamdulillahi, mun gode. Wani gurin ba a ƙarasa hannu biyun ba ne, wani gurin kuma kamar daga Kano har zuwa Wudil ɗin sake zuba ita kwalta ta ƙarshe ba, har tana neman fara ɗaɗɗagawa. Wanda in Allah ya so yarda idan aka yi wannan yanzu, na tabbatar da cewa ba ƙaramin riba da alkhairi abin zai zame wa al'umma ba. Ba mutanen da suke shigowa ita Kano fa kasuwa ce ta yammacin Afirka da tsakiyar Afirka. Saboda haka ba wai maganar ma fa kudancin Kano ake yi ba. Local government nawa ce a kudancin Kano akan wannan? Ai ba tafi local government guda uku ba. Amma abu mafi muhimmanci shine ta nan mutanen Jigawa suke zuwa. Jigawa State ce gaba ɗaya. Ta nan mutanen Yobe suke tahowa. Ta nan mutanen Borno suke tahowa. Hanya ce ta international wacce ta nan Chad suke shigowa, ta nan Kamaru suke shigowa. Da haka tana da amfani a wajen tattalin arzikin mutanen Kano.
Da alama dai wannan batun aiki da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi ya faranta ran magoya baya da 'yan siyasa irin su Dattijo Sani Garka ɗan Batta da ke cewa san barka.
Mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, mai 'yan dangwale Kawu Sumaila, audigar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila, damuna baki mugunta Kawu Sumaila. Jayin Wato, na zo in yi albihir ga lokal gamman 16 mazaɓa 171, bakwai zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido.
Baba.
Wato, Kawu Sumaila komai kuke so yayi, ka duba ka gani misali ya dankaro wani aiki na yasar dam dam miliyan biliyan biliyan dubu da wani abu wanda za a yi a Santoriya ta Kudu a dalilin Kawu Sumaila. Kuma bayan haka sannan ya zo ya raba muku motoci, ya raba muku babura, ya raba muku kekunan ɗinki, injin ban ruwa da injin markaɗai, duk Kawu Sumaila ne ya raba muku wannan. To ga wani albihir da na gaya muku, zan faɗe shi yanzu. Jiya jiyan nan ƙudirin wannan hanya ta Maiduguri an yadda da wannan ƙudirin da ya kawo a canja ɗan kwangila, an canja kuma ɗan kwangilan ya yi alkawari a shekara 3 zai gama, kuma jihohi guda shida za su amfana. Jihar Kano ta amfana, Gombe ta amfana, Bauchi ta amfana, Adamawa ta amfana, Yobe ta amfana, Borno ta amfana a dalilin Honorable Kawu Sumaila. Kuma sannan jayin Da kaina da gani dan je ɗaurin auren Kawu Sumaila ya yi wata ɗan ƙareriyar jami'a ta fi kilomita 1 yawa, wanda tun da ake a Sumaila ba a samu wani ɗan siyasa wanda ya aiki irin na Kawu Sumaila a Sumaila ba.
Baba.
Kuma kai da kake cewa wato ai muku abin da za ku nema, to an muku. An yi a Sumaila ga jami'a nan, ko gobe an kana so za ka yi digiri ka huta a Sumaila za ka yi. Ya yi ta saboda ƙananan hukumomi 16 mazaɓu 171, saboda su Kawu Sumaila ya wannan. Kai ba su kaɗai ba, har mu Santoriya ta Arewa za mu amfana, Santoriya ta Tsakiya ta amfana a dalilin Kawu Sumaila wannan jami'a. Allah saka da alkai.
Da kalaman na Dattijo Sani Garka ɗan Batta za mu leƙa siyasar kasuwar Kantin Kwari da shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwar Ambasada Mansur Haruna Ɗandago ke wani kira ga gwamnan Kano kan abin da suke zargi a jagorancin wannan kasuwa.
Muna kira ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa abubuwan da muke zargi suke faruwa a kasuwar Kantin Kwari na ƙoƙarin sayar da ofishin hukumar gudanarwa na kasuwar Kantin Kwari da ofishin kashe gobara na kasuwar Kantin Kwari, har da motar da ake kashe gobara a ciki wanda bamu ganta ba har yanzu. Zargin da muke yi, wannan ofis na hukumar gudanarwa da shi sarkin kasuwa sun sayar da wannan guri. Wannan idan abin nan ya tabbata, abin nan za mu mamaki wannan gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf wadda take ƙoƙarin ganin cewar ta zargi gwamnatin baya da yin abin da bai kamata ba a kasuwar Kantin Kwari. To da ta zo gwamnatin baya ta inganta kasuwar da gyara ta da sabunta ta da yi mata gurin kashe gobara da samar da ofishin hukumar gudanarwa a kasuwar Kantin Kwari da yin tituna da saka fitilu da ƙoƙarin yin shaguna shaguna sama da guda dubu nawa aka yi a kasuwar Kantin Kwari. Abin takaici, wannan gwamnatin ba ta yi mana 1/10 wannan abun ba, sai ma zargin da muke yi suna ƙoƙarin sai da wannan guri. Wannan zargin in ya tabbata, dole mu kai mutanen nan ƙara. To kafin mu komai, dole mu kai ƙarar wayannan mutanen gurin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. To Injiniya Abba Kabiru Yusuf, idan gaskiya ne tsarin da kake da shi na adalci na ƙoƙarin ganin cewar ka ciyar da jihar Kano gaba kamar Yadda kuke faɗa. To a kasuwar Kantin Kwari ka shigo ka bincika abin da yake faruwa, ka bincika abin da muke zargi. Idan ya tabbata dole a dada bako ya sha kwai, ka yi bincike ka tabbatar. Mu 'yan kasuwar Kantin Kwari ne, mu kuma abin da muke da ci gaban kasuwa, ba ma san abin da zai mata na kasu. Wayannan mutanen muna zargin su sun siyar da wannan guraren, an fara gine-gine ko kuma an fara rushe wani guri mun gani. To mai girma Amdi na Abba Kabiru Yusuf, ka bincika mutanen nan ka tabbatar da wannan abin haka ne ko ba haka bane. Idan haka ne a hukunta su kuma a tabbatar an kawo gyara da ci gaba. Idan ba haka bane a takawa abin burki kada wasu shigo da irin wannan abin. Abin da muke cewa shine kasuwan nan akwai shugabannin masu mutunci irin su Alhaji Audu Ladiyo, irin su Alhaji Ibrahim Babaye wanda shine shugaban kwamitin amintattu na wannan kasuwa. Akwai irin su Alhaji Sammani El Samad, akwai irin su Mudan. Alhaji Sammani El Samad ya zama dole dukiyar ku ce a kasuwan nan, ku ne kuka mafi ƙarfi da kuke da dukiya a kasuwan ku, bai kamata ku bar wannan abun ba. Dole mu zo a tsaya tsayin daka a tabbata an kawo gyara da ci gaba da ƙungiyoyin mu gaba.
Ambasada Mansur Haruna Ɗan Dagwa kenan, jagoran gamayyar ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwar Kantin Kwari, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.